Barka da zuwa Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To, a yau wannan shiri namu zai yi duba ne akan alamomin inzalin mata, ma'ana alamomin da zaka gani tattare da matarka ya tabbatar maka da cewar eh, ta gamsu a lokacin da kuke tare. So ku kasance tare da mu domin jin wannan alamomi wanda za mu faɗa, wanda da zarar ka ga ɗaya daga ciki, to shi ke nuna cewar matarka ta samu gamsuwa da kai. Na farko, akwai wacce mijinta zai ji gumi a jikinta kuma zai ga zufa a goshinta. So akwai wacce ita kawai tana yin zufa ne a jikinta, ko da ana sanyi zaka ga ta yi zufa a jikinta ko kuma a goshinta. So na biyu kuma, akwai wacce take maƙalƙala mijinta sosai, zaka ji ta riƙe ka sosai, ta riƙe ka sosai, ba ta son ta sake ka. Na uku, akwai wacce kunya take kama ta, ba ta iya haɗa ido da mijinta. Eh, akwai wasu za su ce tsakanin mata da miji dama akwai kunya ne. Akwai wacce ba ta iya haɗa ido da mijinta. Sai na huɗu, akwai wacce gaɓoɓinta suke saki gaba ɗaya. Za ka ga da zarar ta yi releasing, shikenan jikinta ya mutu, ya yi weak, za ka ga ta baje kawai, ba ta ƙara taɓuka komai. Na biyar kuma, akwai wacce take razana, irin ta firgita haka, za ka ga kamar ta firgita, tana jin tsoro haka. So duk yana daga cikin alamomin kawowar ɗiya mace. Na shida, akwai wacce take rufe idanuwanta da hannayenta. So za ta sanya hannayenta ne kaga ta rufe fuskanta, ba ta son ka kalle ta. Na bakwai, akwai wacce kuma tura mijinta za ta yi da kanta. So tana yin releasing za ta tura mijin nata, ba ta son kuma wani abu ya ƙara shiga tsakani. So waɗannan su ne mafi akasarin alamomin da idan mutum ya gani zai gane cewa eh, matar shi ta samu gamsuwa da shi. Sai kuma alamomin da ke ma mutum zaki gane cewar ai mijinki ya samu gamsuwa da ke. Shine na farko, zaki ga akwai wanda yake sakin jikinsa kamar ya mutu, ya ɗora miki nauyin jikin shi. To wannan ya releasing jikin shi zai ɗora miki nauyi, ki ji nauyi sosai. Na biyu kuma, akwai wanda yake kuka, kuka wannan kuka da hawaye. Akwai wanda zaki ga yana kuka sosai, alamun ya samu gamsuwa kenan. Akwai na uku kuma, akwai wanda yake dukan shimfiɗa da hannunsa. Zaki ga yana dukan shimfiɗa, ya bugi wannan ɓangare, ya bugi wannan ɓangare, duk yana cikin alamomin ya ji daɗin tarayya da ke. Sai na huɗu, akwai wanda yake rungumar matarsa. Zaki ga ya rungume ki kamar zai tsage ki, yana rungume ki sosai ne sosai, yake runguma ki kamar zai raba ki biyu. Sai na biyar, akwai wanda yake yin shiru shiru, ki gan shi so silent, ba wani hayaniya, ba wani kwarabniya. So shi ma wannan yana daga cikin alamomin da za ki gane mijinki ya samu gamsuwa da ke. Sai na shida, akwai wanda yake rintsa idanuwansa kuma ya cije fatar bakinsa. So ya samu gamsuwa da ke kenan. To waɗannan su ne alamomin da mafi akasari maza kan yi a lokacin da suka releasing. Akwai kuma na bakwai wanda yake ihu, za ki ji yana ihu sai ka ce wani abu na daban ne yake faruwa. Ihu za ki ji yana yi. So duk yana daga cikin alamomin gamsuwa. To mai saurare, kada dai a manta da danna mana subscribe kuma da danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.